Isra'ila. Su 'yan gidan Isra'ila su ne irin waɗannan su Netanyahu wanda suke cewa kawai a rayuwa ta duniya ba sai da addini ba. Don haka akan wannan suke gina duk abin da suke gina na yaƙe-yaƙen su da yadda za su tafa ƙasar. To akwai kuma waɗanda suke cewa ƙasar da za a yi ƙasa ce ta addini, su sun yarda da addinin Yahudancin. To a daidai wannan gabar akwai rigima mai tsanani a tsakanin su su biyun. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana zaton a haɗe suke, amma kuma zukatansu kowa da inda ya nufa. Allah ta'ala kuma da haka zai rusa su, da haka zai ruguza su, saboda su akan kansu ba su taɓa tsayawa a matsayin wata al'umma wadda take cin gashin kanta ba. Allah ya gaya mana cewa su Yahudawa duribat alaihim dhillatu aina ma tuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min nas. An manna musu kaskanci a duk inda suke a duniya, sai dai in sun samu wani alkawari daga Allah, sun samu wani alkawari daga mutane, sai sun nemi taimakon mutane sannan za su iya zama. Kaga yanzu duk abin da suke yi, minti ɗaya idan Amerika ta zare tallafinta, wallahi kafin faɗuwar rana babu Isra'ila. A yau ba sai gobe ba, a yau idan Amerika ta ce ta zare tallafinta ga Isra'ila, wallahi wallahi ba za ta kai gobe ba. To kaga wannan zai saka gaskata Allah. Allah ya ce maka illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. Ba yadda za a yi su zauna wai suna cin gashin kansu. Kaga dai a yanzu faɗa ake, amma ana faɗa wanda kuna cewa kuna da ƙarfi kun isa, amma kuma kuna cewa sai an zo an kawo muku taimako, sai wane ya zo ya dokan muku waje kaza, ya bugan muku waje kaza. Ashe ku ba ku isa ba, ashe ku ba jarumai ba ne ba. Inda kun isa ko ku jarumai ne, ai ba ku buƙatar taimakon wani. To amma saboda haka suke, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da shaida akan su, ba za su iya sauyawa ba. Ɗabi'a su ce a haka aka gine su, kuma a haka za su ƙare, a haka za su tafi, babu abin da zai sauya game da su. Allah ta'ala ya riga ya tsine musu. Duk abin da Allah ya tsine wa, ina zai albarka? Yahuda tsinannin Allah ne da sahihin Alƙur'ani. Har wani ya zauna wai yana ɓata lokaci, wai wa za a goyi baya, Isra'ila za a goyi baya ko kuwa a'a Iran za a goyi baya, saboda soko ne baya karanta Alƙur'ani. Yahudawan da Allah ya ce maka Allah ya tsine musu da nassin Alƙur'ani, ba da sharhi ba, ba da hashiya ba. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. An tsine wa waɗanda suka kafirce daga cikin banu Isra'il a harshen Annabi Dawuda, sannan kuma a harshen Isa ɗan Maryam. Sai muka gane su wane ne wannan, su ne Yahudawa. Kuma me yasa aka yi musu wannan tsinuwar? Ai Allah ba zai tsine wa halittarsa haka kawai ba. Zalika bima asaw, Allah ya tsine musu ne saboda yawan sabo da suke. Wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance, wato wannan fa ba wai abu ne na jiya ko shekaran jiya ba, sun kasance tun talitali tun da ‘yan ta'adda ne, kuma ya'tadun. Wato Alƙur'ani daban ne, wato sai ya nuna abin ana yi tun wancan lokacin, har yanzu kuma za a ci gaba da yi, gobe ma za a ci gaba da yi. Shine ma'anar ya taduna ɗin aka kawo shi da sigan mudari. Sun yi jiya, sun yi yau, za su yi gobe, haka al'adar su take. Shi yasa Allah ya tsine musu. Saboda haka duk wani wanda za ka ga yana tausaya Yahuda, shi ma tsinan ne da ɗan uwansu. Ba mai tausayin ba Yahude sai tsinan ne ɗan uwansu. Amma abin da suke na ta'addanci, abin da za ka ga Allah da kansa ya ce na tsine wa wane, to kai kuma ina kai asuwa, kai ɗin waye kai? Duk wani mutum fa ana ganin darajarsa ne saboda Alƙur'ani, saboda littafin Allah. Ba wani mutum da yake samun wata ƙima in ba dan littafin Allah ba, ba dan Alƙur'ani. Saboda haka Allah ne da kansa ya faɗi cewa ga matsayarsa a kansu. Saboda haka wannan barnar da ta kunno kai, muna roƙon Allah ta'ala ya sa a ƙarshe ita ce sanadin rushewar Yahudawa a duk inda suke a duniya. Allah ya rusa su, Allah ya watsa su. Abin da suka yi na ta'addanci ga al'umman musulmi a ko'ina a duniya, Allah ya share mana hawaye mu ga ranar da za a yi murna, a yi dariya, saboda bala'i ya faɗa musu, saboda zalunci da cutar da suke yi wa al'umma. Kuma wannan wani abu ne da yana nan tafe, ba sai an yi nisa ba da yadda Allah. Wani abu ne da yake a kusa-kusa, dan dai cewa zai zo wannan shi la mahalata ne, dole ne zai zo sanda za su rushe. Dan Allah ce qadaina ila bani Isra'ila fil kitab, hukunci ne na Allah a cikin littafi ko a Taura ko Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta cewa za su yi barna sau biyu a bayan ƙasa.
Idan suka yi ta farko, za a samu wasu mutane ƙarfafa za su zo su yi maganinsu. Idan suka yi ta biyu, za a samu wasu mutane da za su dinga lakace musu hanci, wanda zai zama fuskokinsu sai sun yi baki saboda ɓarnar da suka yi a bayan ƙasa. Wannan alƙawari ne na Allah. Duk da wasu daga cikin malamai suna ganin kamar abin ya fice a baya, amma nassin Alƙur'ani yana nuna wannan abin a nan gaba ne zai zo. Wannan shine zahirin Alƙur'ani. Kuma ta'addancin da suke yi, wanda yana nuna maka cewa abin da zai biyo bayansa ba abu ne mai kyau ba, saboda Allah baya ƙyale zalunci. Kuma a iya yanzu wannan rigingimun da Isra'ila da Yahuda suka buɗe kansu a duniya ya nuna cewa sun shiga cikin haɗari, saboda ƙasar da yanzu ta fuskar tattalin arziki tana fama da matsala. Duk ƙarfin ƙasa ce shekara 2 tana irin wannan yaƙin, ai dole za ta yi rauni. Ba ma dan Amerika tana tallafa mata ba, ina za ta kai labari? Shekara 2 na yaƙin su da Hamas, asarar da ta yi ta fita duk yadda mutum yake tsammani. Sannan masu sa hannun jari kashi 75 sun janye, an daina sa hannun jari a Isra'ila. Sannan kasuwar hada-hadar kuɗi ne ma take ta durƙushe. Ko jiya na daga cikin inda aka kai hari irin wannan kasuwanni na wato kasuwar hada-hadar kuɗi. Saboda haka matsaloli na tattalin arziki kansu, in abba Isra'ila da sunan da wani lokaci ba za su kai labari ba. Sannan kuma duniya ta kyamace su. A da ana zaton Falastinawa ne masu tsokana, Falastinawa ne ba sa son zaman lafiya, amma yanzu kowa ya gane duniya da musulmi da arna da kirista da wato majusawa masu bautar rana da masu bautar wuta da masu bautar saniya da wanda ma ba sa bauta, kowa ya gane cewa fitinannu a duniya su ne Isra'ila, su ne Yahuda. Kowa ya kyamace su. Wanda wannan shi kansa wani abu ne da yake nuna lokaci zai zo za su zamo tarihi a bayan ƙasa da yadda Allah, za su zamo tarihi a bayan ƙasa da yadda Allah. Saboda haka mu dage da yin addu'a, Allah ta'ala ya rusa su, Allah ta'ala ya rusa su, Allah ya sa duk abin da suka yi na shiri a ƙarshe wannan shirin ya faɗa a kansu. Allah ta'ala ya kuɓutar da al'umman musulmi, ya ba su kyakkyawan mafita. Kada mu ce wai saboda ana rigima tsakanin Iran wanda ba suna bin Shi'a, sannan kuma Yahudu wanda su ba ma musulmin ba ne kwata-kwata, wani ya zo ya dinga gaya maka magana aƙida. Maganar da muke a nan, abin da Isra'ila take yi na ta'addanci, to wanda take ko Iblis take, wato Iblis din za a goyi baya. Ta'addancin da take, ko Iblis take, wato Iblis din za a goyi baya. Ballantana wani maganar Shi'a ko wani kaza. Akwai saɓani tsakanin sunna da Shi'a wanda saɓani ne na gaske, ba wai saɓani ne sama sama ba kamar irin saɓanin mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i ba. A saɓani ne akan tushe, amma hakan baya nufin cewa su ɗin ba ahlul qibla ba ne ba. Har yanzu suna cikin al'umman musulmi, har yanzu ahlul qibla ne su. Ba kuma wani wanda ya wani karatun da ya isa ya fitar da su, babu shi. Saboda ai karatun a rubuce yake, ba wai zuwa za ka zo da wani sabo ba wanda za ka zo ka gaya wa mutane, ko dai ya fito a Alƙur'ani ko a sunna ko a maganganun magabata. To duk wannan kuma an riga an kiyaye, saboda haka har yanzu ahlul qibla ne su. Haka muna fatan Allah ta'ala ya rusa abokan gaban su, Allah ya rusa abokan gaban musulmi a duk inda suke. Allah ya ba mu ƙarfin da ake buƙata. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina, wansurna wa la tansur alaina. Allahumma ansurna ala man bagha alaina. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.